Kwamishinan Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Ƙasa INEC reshen jihar Kano, Ambasada Abdul A. Zango, ya ce hukumar ta yi nisa wajen shirye-shirye na gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi guda biyu. Sannan ya ce za su yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da an yi zaɓen a cikin adalci da kwanciyar hankali.
Za mu faɗaɗa wuraren da ake wannan rijista, za mu buɗe manyan wuri wanda muka kira mega center. Na yi bayani a gidan rediyo kwana baya. Za mu yi waɗannan local government da suke da mutane da yawa da komi, su ma za mu faɗaɗa. Kuma a wannan gurbi na biyu za mu fita daga ƙananan hukumomin, za mu je cikin lunguna, za mu je registration area don mu sauƙaƙa ma jama'a wanda da yawa za ga bai iya baro ƙauye ya zo, ya zo local government da ya rijista. To duk za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun sauƙaƙa musu. Nan da sati 2 masu jami'an rijista ɗin nan za su fara shiga cikin lunguna don su yi wannan. Duk kuma muna yi ne don mu sauƙaƙa ma jama'a. Za mu je jami'o'i inda ke da 'yan makaranta, malamai da iyalinsu, wanda su ma za su samu matsala, kamar Jami'ar Bayero, nan ma duk za mu yi ƙoƙari duk mu. Kuma ina jawo hankalin jama'a, ina jawo hankalin 'yan siyasa da Allah su tabbatar da an yi wannan zaɓe cikin lumana ba tare da wani ta'addanci ko wani abu ba. Mu kuma za mu iya ƙoƙarin mu tsare gaskiya, mai kowa adalci. Aikin mu kenan, wanda duk jama'a suka zaɓa shi za mu tabbatar.
Dangane da aikin rijistar masu zaɓe da hukumar ke gudanarwa kuwa a halin yanzu, kwamishinan ya ce nan da makonni 2 za a faɗaɗa aikin zuwa kowane loko da saƙo na jihar nan.
Wannan wurin na yi wannan magana, idan muka buɗe wannan babban wurin da za mu yi a nan Sani Abacha, to yana kusa da wuraren wannan. Sannan kuma a wannan gurbi na biyu na yin wannan rijista, mun ba da dama da su 'yan masu jami'an wannan rijista na ƙananan hukumomi su shiga lunguna, don suka shiga kasuwa na cikin lunguna, so za su shiga. Kuma nan da sati 2 za su bar wannan ƙananan hukumomi. Za a ci gaba da yi a ƙananan hukumomi, amma za su ɗau wasu na'urorin su shiga can cikin lunguna don a sauƙaƙa ma jama'a.
Ƙarshe ya buƙaci haɗin kai na 'yan siyasa da sauran al'ummar jihar Kano. Khalid Yusuf Idris, Kano Live 24.